اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
Shi ya ce to ba damuwa, ku bar ni ne ya nafila raka'a biyu. Ya nafila raka'a biyu, roƙi Allah, kawai sai ga taguwa ta fito cikin dutse fa, ba ruwa ba, taguwa ta fito cikin dutse da ranta, kuma yanda suka siffantan suka faɗan a haka ta fito. To amma daga baya suka ƙi su yi wato ainihin su yi imani, Ubangiji ta'ala halakar da su da sababin wato ainihin wannan. To shine a nan Allah ta'ala yake cewa lokacin da Annabi Musa ya nema mutanensa ruwa bayan sun shiga wannan ɗimuwa ɗin, to Allah ta'ala ya ce bugi wato dutse da sandansa, da ya buga kuma sai ga idaniyan ruwa guda 12 sun bubbugo, wanda adadin ƙabilu ne na wato ainihin Banu Isra'il 12. Shi yasa Allah ta'ala ce kad alima kullu unasin mashrabahum, kowane ƙabila sun san wurin shan ruwansu, babu jayayya babu rikici. Kowa in ya tashi ga nan na ɓangaren mu, wayannan ma ga nan na ɓangaren su, haka suka dinga zuwa suna shan wannan ruwan ba tare da jayayya ko cincirindo ba. Sai Allah ta'ala ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah, ku ci ‘ya'yan shila, naman ‘ya'yan shila, ku sha mando, ku yi jus da shi da ruwanku, sannan kuma ku sha ainihin ruwa mai daɗi. Kaga shine ma'anan kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha, wannan arziki ne daga Allah ta'ala ba tare da kun sha wahala wajen neman sa ba, ba ku kuka tona ba, ba ku kuka gasa ba. Saboda haka Allah ta'ala ne ya aiko muku da shi domin ainihin wato ku gode masa wato akan ni'imomin da yake muku. To amma su wayannan mutanen ai ba su gode wa Allah subhanahu wataala ba, ba su gode akai ba. Shi yasa Allah ta'ala yake ta kama su, yake ta kama su. Sannan sai Ubangiji ta'ala ce wala ta'athaw fil ardi mufsidin, wala ta'athaw, kar ku yi barna fil ardi a bayan ƙasa, mufsidina kuna masu ta'adi. Duk ma'anansa barnan ne, sai dai a canja Hausan kawai. Wato kar ku yi barna a bayan ƙasa halin kasancewanku kuna masu barna, sai mu ce halin kasancewanku kuna masu ta'adi saboda yalwan kalmomi. Saboda haka barna a bayan ƙasa ko shine shirka da kafurci da buturcewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da yi wa Allah ta'ala tawaye da saba masa. Duk wani sabon Allah barna ne a bayan ƙasa. Duk wani kafurci ko shirka ko bidiyoyi duka barna ne a bayan ƙasa, domin suna jawo wa ƙasa bala'i. In kaga Allah ya jarrabi mutane da sababin sabon Allah da suke yi ne, da sababin shirkansu da kafurcinsu da juya alƙur'ani ba, da ƙin imani da manzala sa sama, da ƙirƙiran wasu bidiyoyi da canja addinin Allah, duk shi yasa Allah ya jarrabe mu da wa'annan masihun da muke ciki. Amma da muna cikin ni'ima da walwala. To Ubangiji ta Allah ce kada ku yi barna, ku ci daga arzikin Allah, ku sha daga abin da Allah ya azurta ku da shi, amma ban da barna. Ma'anansa ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imomin da ya muku, kada ku buturce masa. Gode wa Allah kuma shine ka bauta masa yadda ya kamata. An ishkurli wa liwalidayk, ka gode min, ka gode wa iyayenka, ma'ana ka bauta min, ka kyautatawa wato ainihin iyayenka. Kuma Allah ta'ala ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode min kuma zan ƙara muku. To kaga Banu Isra'ila da sun yi ta gode wa Allah bisa dukkan ni'imomin da aka lissafa nan, to da ba a dinga jarraban su da masifa bayan masifa ba. Duk lokacin da Allah ya musu ni'ima sai su buturce, duk lokacin da Allah ya musu ni'ima sai su buturce, sai kuma wata bala'in sai biyo baya. To yanzu wannan ni'iman ma zaka ji da Allah ta'ala ya ce su ci su sha, arziki ne na Ubangiji ta'ala, kar su yi barna a bayan ƙasa. To ita ma sun buturce masa, ga abin da suke cewa wa iz qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa iz qultum, kutina ku banu Isra'il lokacin da kuka ce ya Musa, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu iya haƙuri akan abinci nau'i ɗaya ba, kullum 'ya'yan shila kawai gasassu, kullum manɗo kawai, zuma, sai ruwan sha. Suka ce su ba za su iya ba, su wannan abinci kullum kala ɗaya. Ka duba gatan da aka musu fa, ba da wahala suka same shi ba, kuma shine abincin da ya fi kowanne daɗi. Sai suka ce mu ba za mu iya haƙura da abinci kala ɗaya ba, ba za mu iya ba. Suka ce fad'u lana rabbaka, ka kira mana ko ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ardu, daga abun da ƙasa take fitarwa. Muna buƙatan yalo, muna buƙatan gauta, muna buƙatan gwaza da sauransu. Saboda haka suna buƙatan wasu abubuwa wanda ba su da ƙima, ba su da daraja, su suke so. Saboda haka sun gaji da cin nama, sun gaji da shan manɗo da sauransu. Saboda haka a roƙa musu Allah ya fitar musu da wani abinci daga cikin abun da yake fitowa daga cikin ƙasa, ba wanda yake sauka daga sama ba. Don Allah wanne ya fi tsafta, mai saukowa daga sama ko wanda yake fitowa cikin ƙasa? To amma saboda kafurci ne irin na Yahudu malam, duk yanda ka masa ba za ka masa gwaninta ba. Sai Allah ta'ala ya ce fa abin nan yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha, a roƙa mana abin da ke fitowa a bayan ƙasa min baqaliha, na daga kwarranta. Nan baƙal wato an fassara shi da khadrawat, kaman karkashi, kaman alayyafo, kaman irin su yakuwa, wato abubuwa na ganye-ganye irin su na'ana da sauransu. Suka ce a fitar musu da irin wannan kawai su su kama ci. Ka duba mutum da ake bashi nama wai ya dawo yana so ya ci ganye, kuma ganye yake son ya ci. Saboda haka irinsa suke so. To wasu ko sun fassara shi da buƙul. Abin da ake cewa buƙul shine kamar irin su gwaza, su doya, su rogo, abin da yake fitowa daga abin da yake ɓoye a cikin ƙasa, ana ce masa mabunkura ƙasa da Hausa. To su dai ma'ana dai abu na gargajiya suke so, ba sa son abu na zamani mai daɗi wanda aka tace shi, wanda yake sai mawadata ne suke cinsa. Wa qithaiha, da kuma dumanta, haka ake fassarawa duma, amma ni na tabbata ba duma ba ne, domin duma tana da ɗaci, ko ba haka ba ne? Sannan kuma ba guna ba ne, domin qitha'u din ma ana fassara shi da guna, to kuma ba gunan ba ne, domin guna tana da ɗaci. To amma abin da ake cewa alqitha wani abu ne, wani ƙwaya ne, yushbihul khayar. Abin da ake cewa khayar kuma shine gurji. To gurji kuma ana iya cin sa, duk da ba mu da shi a nan, amma akwai shi a Kano ai, kuma akwai shi a ƙasashen Larabawa. Saboda haka wani abu ne da ya kama da gurji. To shi fa ba daɗi yake da shi ba, yana nan kama wani yalo yalo ne haka. Ko yalon ne ma ba mamaki kila yalon ne ma suka nema a ba su, don yalo yayi kama da gurji, duk tunda an kasa gane wani abu ne guda ɗaya. Saboda haka qissa'u a nan wani abu ne da ake cinsa, yayi kama da guna amma kuma bai da ɗacin guna, sai dai bai da wani zaƙi, ba zaƙi ne yake da shi ba, kaman gurjin kenan, ko kuma kamar yalo, ko a ce gautan bello, irin yalon bellon nan. Kaga zaka ci shi dai ba wai don daɗi ba, sai dai don ka ji wani ɗan abu kawai, ka ɗan canja yawunka kawai. Shine ma'ana, shine amfani. Suka ce to irin wannan abincin su suke so, irin wannan abincin suke so, ba sa son abinci mai daɗi. Sannan wa fumiha, da kuma wato ainihin tafarnuwanta, wai ka ji don Allah, wasu tafarnuwa suke son su ci. Tafarnuwa mai wari fa, bai da daɗin ci, sai ka rufe idonka, sannan kuma bakinka wari zai dinga yi. Wanda manzala sa sama ya ce man akhala min hazihi shajarati fala yaqrabanna masjidana ko masajidana a wata riwaya. Duk wanda ya ci wato abun nan tafarnuwa, kar ma ya zo masallacin mu, inji manzala sa sama, kar ya zo jam'i, don zai cutar da mutane da warin tafarnuwa. Ka je can kai gida kai kaɗai, abin nan kai sallan ka kai kaɗai a gida, an ɗauke maka jam'i don kar ka zo ka cutar da mutane, ka cutar da mala'iku. To wai su kuma irin wannan bishiyan suke so. Su suna buƙatan tafarnuwa, suna son su dinga cin tafarnuwa maimakon naman 'ya'yan shila. Wa adasiha, da kuma ainihin wake. Wato adas wani nau'i ne na wake, ba mu da shi a nan, ma akwai shi a Saudiya, akwai shi kuma a ƙasashen Sham. Shine adas. Wato shi wake yana da nau'i nau'i ne guda bakwai, kuma kowane nau'i ɗaya yana da kala biyu. In ka haɗa zai baka guda nawa? Guda 14. Guda 14. Ba irin wakenmu duk gaba ɗaya wannan, da jan wake da farin hanci da baƙin hanci, duk nau'i ne guda ɗaya. Kuma ana ce masa lubiya. Lubiya sunan irin wakenmu, ba ful ba ne kuma ba adas ba ne. To amma sauran nau'o'i na waken ana samun mafi yawancinsu a Jordan da Syria, wasu kuma ana samu a Misira.
To nau'i ne guda bakwai, suna ake cewa alqatani. In ka ji an ce alqatani, masu kwafsa a littattafan fiqihu, to ana nufin wake kawai tare da nau'o'insa gaba ɗaya. Wani malami mai Misbahu Sali yana cewa basilatun julbanu fulun adasu wa himmasun wa lubiya wa turmusu. Nau'in guda basilatun, akwai basila, akwai julbanu, akwai abun nan lubiya, akwai turmus, akwai adas, akwai himmas. Basilatun, julbanu, akwai kuma fulun. Wato shine wanda galibi muke fassara waken mu da ful, amma ba ful ba ne. Idan ka ɗauki basila, akwai babba akwai ƙarami. In ka ɗauki julban, shi ma akwai babbansa akwai ƙaraminsa. In ka ɗauki fulun, shi ma akwai ƙarami akwai babba. Haka ne in ka ɗauki adas, shi ma akwai manya akwai ƙanana. In ka ɗauki lubiya, shi ma akwai manyan akwai wato ainihin akwai ƙanana ɗin. Haka nan himmas, shi ma akwai manya akwai ƙanana. Duk nau'o'in waken nan kala biyu ne. To amma mu wanda muke da shi lubiya muke da shi. Lubiyan kuma manyan muke da su ba ƙananan ba. Akwai ƙananan wanda ba su kai wato ainihin namu ba. Saboda haka in ka je inda suke gaba ɗaya, in ka je siya kowanne sai ka faɗi sunansa kafin a baka irin waken da kake so. Sannan kuma babban kake so ko ƙarami, kabir au sagir, sannan sai a baka shi. To kaga mu 'ya'yan itatuwa da yawa waɗanda ba mu da su a nan. Yasa ana fassara mata sai dai a dinga mana kwatance kawai, amma galibi 'ya'yan itatuwa ba mu da shi, kaɗan ne muke da shi. Mu dai muna da gero da dawa da masara, abinci mai nauyi wanda zaka ci ka ƙoshi ka tafi gona ka je kai noma ko ka je kai wani aiki. Amma abubuwan marmari sosai wato muna da ƙarancin su, ko akwai su ma mawadata ne suke iya ci. Amma a ƙasashen da ake nomawa sosai za ka samu har talaka yana ci. Kuma mu ɗin ma kasalan mu ne, domin ƙasar mu za ta iya noma dukkan irin wayannan 'ya'yan itatuwan. Kuma inda za a ce za a yi noman kowa da kowa da zai ci, da talaka da mai kuɗi za ka samu a gidansa. To mu muna da ƙasar noman amma ba ma yi, su kuma lambu suke yi, babu ma ruwan saman galibi, ɗan kaɗan ake musu, amma kuma suna ƙoƙari su noma, sai zama da talaka da mai kuɗi kowa yana cin irin waɗannan 'ya'yan itatuwa ɗin. To wa adasiha, da wake, wasu suna son wake. Sannan wa basaliha, da albasa. Basal shine albasa. Ka duba wai albasa suke so su ci, albasa mai zafi. To sai Ubangiji ta'ala kala sai ce musu atastabdiluna allazi huwa adana billazi huwa khair. Kai tonku, yanzu za ku nemi a musanya muku abun da yake koma baya akan abun da yake yafi shi alkhairi. Yanzu kana shan mando, kai jus ɗinka ma da mando kake yi daga sama yake faɗuwa. Sannan kana cin gasasshen nama na 'yan shila wanda ya fi kowanne daɗi. Ga ruwa wanda ya ɓuɓɓugo daga dutse bai da dotti, tacaccen ruwa ba wanda ya ɓuɓɓugo cikin ƙasa ba, amma kai kuma abun da ƙasa ta fitar shi kake so, gurɓataccen abu. Ya za ka canja abun da yake marar kyau ka karɓi abun da yake mai kyau, ka karɓi marar kyau? Kaga idan mutum yana da hankali ai bai zai yi wannan ba. To Ubangiji ta'ala yana gaya mana halin Yahudu kenan. Ai taurin kan ne kawai, ba wai wani abu ba ne, taurin kai ne shi dai kawai. In ba za a zauna lafiya ba, in an ce ga abin da za a yi sai ce a shi ba shi yake so ba. Saboda haka kar ka biye wa Yahudu sai ya kai ka ya baro ka. Allah ta'ala ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Shikenan, tunda shi suka zaba wa kansu, sun zaba wa kansu irin wannan abincin. Allah ta'ala ya ce ihbitu misran, ku sauka Misra, ku tafi can Misra, fa inna lakum ma sa'altum, wato abin da kuka roƙan nan za ku samu a wurin. Misran ɗin nan ma ya zama garin Misra din, tunda suna makwataka da Misra, ƙasar Falasɗin da Misra. Kuma Annabi Musa ai a Misra ya fara da'awarsa, Fir'auna yana Misra. To ku tafi Misran, ko kuma Misran ku tafi kowane birni, a kowane gari ku rayu a wayannan garuruwan da ku samu abin da kuke buƙata na wayannan abubuwa na gargajiya wanda ba su da daɗi sosai, ku tafi wannan. Shikenan sai aka saukar da su, aka ɗauke musu wannan abinci mai daɗin, aka mai da su wato zuwa abinci wanda yake na gargajiya wanda bai da daɗi. To Allah ta'ala bai ƙyale su haka ba, tunda sun yi wa ni'imarsa tawaye ko? Ai ya kamata idan ka ci ni'imar Ubangiji subhanahu wataala ka gode masa ne, ba ka yi masa tawaye ba. Ka gode wa Allah ta'ala da ya azurta ka da irin waɗannan ni'imomin. To maimakon su gode wa Allah, su buturcewa suka yi, canji suka nema. To sai Allah ta'ala ce wa duribat alaihimu dhillatu wal maskanatu. Ubangiji ta'ala ya buga musu ko ya jarrabe su da azillatu, kaskanci, wal maskanatu, da rena kai. Wato kaskanci shine zilla, talauci mai tsanani da wahala ta kai wahala. Almaskana kuma alaman talaucin da alaman wahala. Wato akwai bambanci tsakanin kalmomin nan guda biyu. Wa duribat alaihimu dhillatu, an buga musu kaskanci, an jarrabe su da kaskanci, duk wato wahala da shiga wani damuwa da tashin hankali. Wal maskanatu kuma alamar wahala din, duk inda ka gan shi ka san wahalalle ne. Akwai wanda da ka gan shi ka san yana jin jiki, To shine maskana. To daga nan aka ambaci wanda bai da shi miskini, domin miskini in ka gan shi za ka gane kai wani abun tausayi, da gani sa wannan bai da komai, to ya zama miskini kenan. To amma fakiri fa, za ka iya fakiri ya wuce ka baka san cewa fakiri. Fakiri ma'anarsa mabukaci. Mabukaci zai iya zama mutum ya wanke rigansa, ya goge ta, ya sa mata sitati tana kyalli, ya kai a wanke masa hulansa, a goge ta, da takalminsa mai kyau, ya fito yana tafiya, sisi bai da shi, amma ba za ka ɗauke cewa miskini ba ne. Kamar irin gayun zamani, mutum bai da kokobo amma yana gaye, in ka gashi za ka ɗauka mai kuɗi ne, amma na sayan garau garau ma ₦50 za ka samu babu a jihunsa. Kuma kar ka je inda yake kwanciya, gaye ka gan shi a hanya, in ka je ɗakinsa za ka sha mamaki, za ka ga dotti da sauransu, wato katifan babu kyau, babu shimfiɗa mai kyau, kai dai abubuwa dai ga yanda suke kawai. Amma in ya fito a waje kuma fa za ka ɗauka cewa mawadaci ne. To saboda haka buƙata, maskana shine babu, wato alaman babu ɗin shi ake cewa maskana. To sai Allah ya jarrabi Yahudu da suka zo suna cin wayannan 'ya'yan itatuwa, su albasa da su tafarnuwa da su wake da su ainihin abin nan alayyafo, su karkashi da sauransu, da ka gansu kaga alaman talaka kawai, saboda baya cin abinci mai wato ainihin mai kyau. Shi yasa kaga ƙasashen da suka ci gaba da yake abincin su mai kyau ne, mutum ko talaka ne in ka gan shi ba za ka ga maskana a tare da shi ba, wato ba za ka ga alaman talauci ba, bulbul za ka gan shi. Wai ka ga mutum a rame, wai alaman yunwa, babu shi a ƙasashen Larabawa nan, sai dai mahaukaci ne mutum, amma inda hankalinsa akwai inda zai je samu abinci ya ci. So da haka duk wanda ka gan shi za ka gan shi bulbul yake, kuma rigansu dama iri ɗaya ne, ballanta za ka ce ai wane bai da riguna masu yawa, iri ɗaya ne rigunansu. So da haka za ka gan shi bai da wani alaman wahala a tare da shi, sai dai a bambance mai kuɗi ta hanyar gida, gidan wane ya fi wane, ko ta hanyar mota, motar wane ta fi ta wane, amma ba wai magana wai a jikin mutum wai ka gan shi ka gane ka ce wannan wai miskini ba ne. To babu maskana a tare da shi, ko da ko yana shan wahala ne yake aiki, amma babu alaman wahala din a tare da shi, saboda yana samun abinci wato mai kyau ya ci wanda yake gina jiki. To amma idan irin wannan abincin kake ci wanda ba sa gina jiki, to ko shakka babu za a ga alaman talauci a tare da kai. To Ubangiji ta'ala ya ce ya jarrabe su da wato ainihin kaskanci, tunda sun musanya kaskancaccen abu suka ce shi suke so akan abu wanda yake mai kima mai tsada. To wasu malamai sun fassara azilla ɗin nan shine jizyan da ake buga musu, da suka zaɓi wahala bayan suna cin wayannan kayayyakin, sai kuma aka ce to a buga musu jizya, ba za su rayu a cikin musulmi ba sai a cikin hali na kaskanci. Duk shekara su ba da jizya, suna zaman haraji ne, su ba da haraji kowa gwargwadon wadatansa. Sannan idan an zo yana tafiya akan hanya, in ya ga musulmi dole ya bi gefe gefen hanya, ba dai bi tsakiyar hanya ba, domin dole ya kaucewa mai gidansa shine musulmi. To sai Allah ta'ala ya jarrabe su da irin wannan. Wannan kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wata suran, ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yutul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ubangiji ta'ala ya ce ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah sassama ba, su yi imani da ranar lahira ba, ba sa haramta abun da Allah da manzonsa suka haramta, sannan ba sa addini na gaskiya shine addinin musulunci, ba sa addinin musulunci, ku yaƙe su har sai sun ba da jizya suna masu ƙasƙanci, suna makaskanta. Saboda haka sai a buga musu jizya. Za ka rayu a garin musulmi ko kusa da garin musulmi, amma za ka ba da jizya, kuma in ya zo bayarwan da hannunsa dai bayar, sai ya kaskanta tukunna kafin ya bayar. A hanya kuma idan yana tafiya, to kai ka yi abin nan, ka yi banga banga kai musulmi a tsakiyar hanya, har ya zama yana bin gefe gefe gefen hanya ne. Haka manzala sa suma ya ce idan kuka haɗu da Ahlul kitabi, wato ahlul jizyati, fattaruhun ila adyaqiha, akan hanya to ku buƙace su su bi guri mai kunci kunci, ku yi banga banga akan hanya. To da haka ainihin kafurai suka shiga kaskanci, wato ainihin Yahudu da Nasara, musulmi su ne masu shugabanci a kansu. Idan musulmi na tafiya a tsakiyar hanya, kafuri bai isansa ba ma ya zo ya ce wai zai bi ainihin tsakiyar hanya, dole yana gefe gefe. To amma da musulman suka bar addinin su, ya zama addinin ba shine damuwansu ba, sai ya zama na kawai wai wayewa ta duniya suke so. To su kuma Yahudu dama duniyan kawai suka sa a gaba, sai ya zama sai a wurin su ne da ku samu, shikenan musulmi sai suka kaskanta. Amma da a ce suna nan sun riƙe addinin su kaman da, da ba za su ɗauki wannan kaskanci ba. Shi yasa sai na Umar ya ce nanu qaumun a'azzana Allahu bil Islami wa mahma ibtaghaina al-izza bi ghairihi adallana Allah. Mu mutane ne da Allah ta'ala ya jarrabe mu da wato abin da ya ɗaukake mu da musulunci. Musulunci ne ya sa mana izza. Idan muka ce za mu nemi izza da ɗaukaka ta wata hanya ba hanyar musulunci ba, Allah ta'ala zai kaskantar da mu. Wannan kuma shine abin da ya faru.
To yanzu musulmi sai ya zamana ya kaskanta saboda bai riƙe addininsa ba. Amma inda mun riƙe addinin kamar yadda yake a zamanin sahabbai, ai da har yanzu bai Yahude in ya ganka sai dai ya rakube gefen hanya, kuma da dole sai ya ba da jizya, sai ya kaskanta a gare ka. Saboda haka zai zama yana cikin wato ainihin tashin hankali. To Ubangiji ta lati ya zarbe su da zilla, shine kaskanci, wal maskana, da alamar wahala, alamar wahala da ka gan shi ka ga miskini kawai. To wannan abun shi kaskancin nasu ba wai zai rabu da su ba ne gaba ɗaya, dan lokaci ne kawai. Da musulmi suka dan ba da gab sai suka samu izza. Su Yahudu da Nasara a duniya a yanzu su ne masu jagorantar duniya, sauran musulmi lallabin su kawai suke yi. To da suka samu wannan izzan, su sani nan gaba kuma akwai lokacin da wato ido zai rena fata. A yanzu suna zaluntan wato ainihin Falasɗinawa, suna kashe su, suna ainihin mamaye ƙasansu. Bayan sun mamaye ƙasan, su zo su yi gine-gine a cikin ƙasan, suna ta cin wato ƙasar Falasɗinawa, su kore su daga garuruwansu, su mamaye ƙasan, su zo su yi gine-gine masu tsada. Amerika tana ɗaure musu gindi. Sun zo sun ƙwace Baitul Maqdis, sai ɗan kaɗan aka barwa musulmi inda zai ɗan ziyarta. Saboda haka sun mamaye garuruwan Falasɗini, ba su da wani abu nasu na kansu, kuɗi ma ba su da shi, sai kuɗin Yahudu suke kashewa, ba za su iya ƙera kuɗi nasu na kansu ba. Yanzu su ba ƙasa ce mai zamar kanta ba. Saboda haka Yahudawa ne su ne masu ƙasa, kuma su suka zo suka same su a wajen, suka mamaye wannan ƙasa ɗin, suka ce wai ƙasar kakanninsu ne a da can. Saboda haka aka ba su ɗan fili ga can inda aka yi iyaka, iya inda za su zauna. Sun fitini mutanen Amerika, sai suka turo suka ce ku koma ƙasar kakanninku. Suka dawo wannan ƙasan, aka sama musu wani fili, amma suka ce ina, su sai sun ƙwace Kudus, sai sun ƙwace babban birnin Falasɗin. Shikenan suka zo suka dinga ƙwace garuruwansu, suna ƙwace garuruwa har suka ƙwace wani ɓangare na shi wannan babban birni na Falasɗin, wato shine Kudus. Saboda haka wannan kuma jarraba ne na Ubangiji ta'ala da ya jarrabi musulmi saboda sakacinsu. To amma nan gaba lokacin da Mahdi zai bayyana, to Bayahude zai ci kaniyarsa, zai sha wahala, zai sake komawa cikin wannan kaskanci din kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai sake dawo masa da kaskancinsa da wahalansa ta har abadan abada wanda bai zai rabu da ita ba. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta tuqatilu al-yahuda hatta yaqula al-hajaru wara'ahu al-yahudiyyu ya muslimu hadha yahudiyyun wara'i faqatulhu. Manzala ya ce alkiyama ba za ta tashi ba har sai kun yaƙi Yahudawa, kuma har sai dutse zai ce, wato Yahudawa za su dinga ɓuya a bayan bishiya, za su dinga ɓuya a bayan duwatsu saboda dukan da musulmi suke musu. To sai ka ji dutse yana faɗa, akwai Bayahude da ya ɓuya a bayansa, dutse yana magana cewa ya muslimu haza yahudiyun wara'i faqatulhu, ya kai musulmi ga Bayahude a bayana, zo ka kashe shi. Shikenan musulmi ya zo ya gama da shi. Can wani dutsen ma ya kira shi, ya kai musulmi ga Bayahude a bayana, waccar bishiyan, ya kai musulmi ga Bayahude ya ɓuya a bayana, ka zo ka kashe shi. Musulmi su dinga kashe Yahudawa sai sun gama da su. Wannan kaskancin zai sake dawowa kafin duniya ta tashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim. Sai sun kaskanta, sun zo suna gudu, suna wayo Allah, sun shiga uku, ana bin su ana kashe su. Amma a yanzu kan suna ɗan shan iska saboda sakacin musulmi, ba su riƙe addinin su yadda ya kamata ba. Amma bari ma ya bayyana ka gani. Ubangiji ta'ala ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun dawo da fushi daga wurin Ubangiji subhanahu wataala. Wato Yahudawa Allah ya fushi da su saboda tawayen da suke yi, sun san gaskiya su dinga takewa, sai Ubangiji ta'ala ya fushi da su. Idan an ce Allah ya fushi da mutum, to kenan zai ɗanɗana kuɗansa, domin Ubangiji ta'ala ai fushinsa ba irin na ɗan adam ba ne. To amma yanzu ko ɗan adam mutum aka ce ya yi fushi da kai, wani mai iko a kanka ka masa laifi aka ce ya yi fushi da kai, ai to ka saurari abin da zai biyo baya. To Ubangiji ta'ala yana fushi irin fushin da ya dace da shi, sannan kuma zai ɗanɗana wa Yahudawa kuɗansu, tunda sun kafurcewa Allah ta'ala, sun sani kuma sun take, sun ƙi su bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a cikin suratul Fatiha muka karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, muka ce al maghdubi alaihim su ne wato ainihin Yahudawa, saboda sun sani suka take. Duk mutumin da yake da ilimi ya ƙi aiki da iliminsa, to yana da wani kamanceceniya na Yahudu, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai yi fushi da shi. Saboda haka sun bata akan ilimi ne, akan bin son zuciya, ba su bi ainihin annabawan Allah ba, shi yasa Allah ta'ala ya fushi da su. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce zalika bi annahum, abin da yasa Allah ya fushi da su saboda su ɗin kanu yakfuruna bi ayatillahi, sun kasance suna kafurcewa ayoyin Ubangiji ta'ala, sun ƙi su yi imani da Alƙur'ani.
Sun ƙi su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqtuluna nabiyina, kuma suna kashe annabawa bi ghairi alhaq, ba tare da gaskiya ba. Wato sun kashe annabawa irin su Zakariya da sauransu. Su Yahudu saboda barnansa har annabin Allah sai da ya kashe. Ka duba barna. Allah ta'ala ya ta aiko annabawa bayan Annabi Musa ya jaddada addinin Annabi Musa, su jaddada addinin Annabi Musa, amma annabi ya zo sai Yahudawa sai su kashe shi. Saboda haka kafircin su ya kai inda ya kai. Ubangiji ta'ala ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haq, suna kashe annabawa ba tare da haƙi ba. To wannan sifa ce lazima ko sifa kashifa in ji malamin tafsiri. Wato sifa lazima ma'anansa dama ai annabi ba a kashe shi sai dai ba tare da haƙi ba, don annabi ba zai yi laifin da za a kashe shi ba. Amma wani daban ba annabi ba ana iya kashe shi da haƙi. Kaga idan mutum ya kashe wani sai a kashe shi, don an kashe shi da me? Da haƙi. Haka nan mutumin da ya yi zina yana da aure ba sai a kashe shi ba. Mutumin da ya ridda sai a kashe shi, ɗan fashi da makami sai a kashe shi, duka waɗannan an kashe su da haƙƙi ne. To amma annabin Allah zai waɗannan laifuffukan ne? Ba zai yi ba. To shi yasa da Allah ta'ala ya ce suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba, wannan yana nuna dama duk wanda ya kashe annabi ya kashe shi ba tare da haƙƙi ba ne. Ko kuma sifa ce kashifa, sifa ce da za ta bayyana maka duk wani wanda ya kashe annabi to ya kashe shi ba tare da haƙƙi ba. Shine ma'anan wannan magana. Saboda haka sun kashe annabawan Allah, kuma annabawan Allah ba a kashe su domin su ba sa laifin da zai sa a kashe su. Duk wanda ya kashe annabin Allah ya kashe shi ba tare da wato ainihin hujja ba ne. Hadisi ya tabbata a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddu nasi azaban man qatalahu nabiyyun aw qatala nabiyyan aw Imamu dalalatin. Wanda ya fi kowa azaba ranar alkiyama shine wanda annabin Allah ya kashe shi saboda laifinsa ya kai a kashe shi, ko kuma ya kashe annabin Allah, ko ya zama shugaba ne na barna wanda yake jagorantar mutane wajen barna. To waɗannan su suka fi kowa wato ainihin samun azaba ranar alkiyama. Saboda haka duk wanda ya kashe annabin Allah, ai rai ɗaya ma in ka kashe ko ba annabi ba ka shiga uku, ballantana a ce ka kashe annabin Allah. Allah ta'ala ya ce zalika, Allah ya ɗanɗana musu wannan azaba da wannan ƙasƙancin bima asau, saboda saɓon Allah da suke yi, wa kanu ya'tadun, sun kasance suna ƙetare iyaka. Sabon Allah shine kafurcewa ayoyin Ubangiji ta'ala, da kafurcewa annabawan Allah, da kuma kafurcewa Allah ta'ala, da ƙin bin gaskiya, duka wannan sabon Allah ne. Sannan wa kanu ya'tadun, sun kasance suna ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka shine kashe annabawan Allah da suke yi, da cutar da bayin Allah ba tare da haƙi ba. Sun yi a can baya kuma a yanzu ma suna nan suna yi, suna cutar da bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum kashe Falasɗinawa suke yi, kullum kashe su suke yi, su ƙwace musu gidajensu kuma ba tare da Falasɗinawa sun musu wani laifi ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana maganin su, Allah ta'ala ya sa mu ga ƙarshen su. Ba Yahude mugun mutum ne, ba Yahude ba zai yadda da kai ba, ba zai saurara maka ba har sai ka bi addininsa. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To in ka bi addinin su kuma ka halaka gaba ɗaya, za ku tafi wutar jahannama tare ne. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا.